Ga manya-manyan ƙalubale na kiwon lafiyar jama'a, yadda muka samu kanmu yanzu a yanayi na kana tafiya gefen hanya zaka ga ana kafe lambar waya, ana cewa maganin ƙarfin maza da sauran abubuwa iri-iri, su masu kirarin jijiya da shauransu. Kuma mutane ba su fahimci cewa amfani da waɗannan magunguna da shiga cikin wannan da'irar yana janyo wa mutane ciwuwuka ga su nan kala-kala, waɗanda suke ya kamata mutane su fahimci maza dama can inda Allah ya halicce su ma, idan suka haura shekara 50, komai lafiyarka kana iya samun wani ciwo wanda ake cewa da shi benign prostatic hypertrophy, wanda yake wannan ciwo ne da ba sai kawai mutum ya samu da wani ƙwayar cuta ba, haka kawai jikin yana iya zaizayewa, ita wannan prostate ɗin ta kumbura, ya zamanto sai an yi aiki an cire ta. To ina kuma ga a ce mutum yana yin amfani da magunguna iri-iri. To amma ba ma amfani ne da magunguna yake da matsala a cikin maza ba. A matsalar maza ita ce ɗaukan ciwon sanyi, wato infection, ya zamanto kuma ba a yi masa magani yadda ya kamata ba. Shi yasa muke yawan samun yanzu cututtukan ƙoda ga su nan an je, kuma yawancin masu ciwon ƙodan maza ne. Da zarar an ce mutum ya samu ciwon ƙoda, I mean ya samu ciwo na sanyi, ba sanyi, kamuwa da ƙwayar cuta ta hanyar mafitsara shine sanyi. A wannan ciwo ɗin cin ƙofar ike yi, idan ya ci ƙofar, in yana cin ta yau da gobe, duk sanda namiji ya je ya kusanci mace, sai ya bata wa'annan ƙwayoyin cutar a cikin abin da zai zuba mata. Wannan ƙwayar cuta idan ita bata sha magani ba, ita ma haka in ma ya sha magani ya warke, in ya koma zai kuma ɗebo su. Abin da yasa wannan yake da muhimmanci mu yi magana akan ƙwayar cuta a maza, saboda maza wasu suna da mata biyu, suna da mata uku, wani kuma yana da mata ɗaya, ina da wata kuma mata a gefe wacce ba matarsa ba. Kuma wannan yana haifar da matsaloli da yawan gaske ba a mazan ba kawai, har da mata. Amma yanzu tunda yake magana muke akan maza, shi namiji in ya kamu da ƙwayar cuta, mafitsararsa tana iya ɗaukar ƙwayar cutar ta sama ta kumbura masa bladder. Wannan bladder ana cewa cystitis. Idan ta kumbura, idan kumburin bladder ya kai ya kawo, ƙwayar cuta ta samu hanya, tana iya haurawa sama, muna cewa da shi ascending infection of the kidney, a samu nephritis. Shi nephritis kumburi ne na ƙodar mutum wanda yake idan ba a je an yi masa magani ba, yana iya galabaitar da ita, a ƙarshe ma ya iya samarwa ta kasa yin aikinta. In kuma aka samu ƙoda ta kasa aiki, wannan shi ake cewa renal failure. Renal failure wato ita ƙodar ta kasa aikinta, saboda haka shine renal failure. Da yawan mutane suna ji ana cewa dialysis, wato ana zuwa a wanke jini, an wanke jini mutum ya kuma koma a yi masa aikin da ƙodar nan take yi, shi inji yake yi, shine dialysis. To kafin mu zo wannan, mutane ya kamata su sani cewa a garin ƙyale sanyi ya kama mutum bai je ya yi masa abin da ya kamata ba, bai ɗau matakan da suka kamata ba, akan samu sauran matsaloli da yawa waɗanda suke sun shafi har da samun dutse a cikin bladder. Shi dutsen bladder wato dutse ne sosai, yadda kuka ga dutse wannan da kake ɗauka kai gani a hannunka, haka yake taruwa ta hanyar ƙwayar cuta. In ta taru, dattinta yakan riƙe sauran datti da yake taruwa a cikin fitsari.
Fitsari in ya taru ya daɗe yakan iya samar da particles, wato 'yan ƙananan abubuwa da za su iya haɗuwa da wani abu. A hankali sai ya zamanto dutse ya taru a cikin mafitsarar mutum. Kuma na tabbatar mai sauraro bai taɓa ganin wani wanda ya zo ya ce ga magani a sha dutse ya rugurguje a yi fitsarinsa. Zuwa ake a yanka a cire dutsen nan. Kuma ainihin wannan larurar ta faru ne saboda wani sakaci na samun ciwo, kuma wani ya ce da kai maka da'awar magani ma in ka samu ciwon. Kuma wannan ciwon ba lallai ne a same shi ba, tunda yake akwai hanyoyi da yawa da mutum zai kare kansa wayanda suke ya kamata mutum ya lura da su. Idan namiji ya kamu da sanyi, ya kamu da cuta, tilas ne ya janye wa iyalinsa, saboda in ya kamu shi, in ya sha magani shi kaɗai, to in ya koma gurin iyalinsa zai kuma ciwon zai kuma dawo masa. Saboda a ƙa'ida akan ɗauko mata a zo da su asibiti a ba da magani da mace da namiji su sha, kuma a ba su tsawon lokacin da ya kamata su nisanci junansu, saboda ƙwayar cutar ya zamanto an ƙalubalance ta, an kashe ta, babu ita, sannan sai a koma a kusanci juna. To magana ta Allah shine, bayan infection, wato kamuwa da sanyi, maza suna amfani da magunguna na ƙarfin maza wayanda suke janyo musu matsaloli da yawa. Magunguna da ake sha har da na bature na ƙarfin maza suna iya janyo ciwon zuciya, heart failure. Idan mutum ya je ya sha ya zaburar da kansa, yana zaune zai samu ko mutuwar ɓarin jiki ko jininsa ya hau a lokaci ɗaya a rasa shi, musamman wanda shekarunsu suka yi nisa. Yawancin wayanda suke mutuwa da daddare garin shaye-shayen maganin ƙarfin maza ne. Wannan muna tabbatar da mutane cewa idan mutane ba su sauka daga shaye-shayen maganin ƙarfin maza ba, babu irin ciwon da ba za su samu a jikinsu ba. A hawan jini da yake ƙaruwa, kuma hawan jinin yana iya janyo ciwon ƙoda, shi ma yana faruwa ta hanyar shaye-shayen maganin ƙarfin maza. A matasa da suke amfani da maganin ƙarfin maza yakan janyo musu wani ciwo da ake cewa da shi priapism. Priapism, mutum yana zaune ne ya sha magani sai ya samu al'aurarsa ta miƙe kuma ta yi ciwo kuma ta ƙi sauka. Yawanci haɗarin da yake ciki shine bayan in abin ya wuce awa 6, to dole sai an yi aiki an yanka. Yawancin mutane suna firgita idan aka zo wannan matakin, cewa kana ji kana gani a ce a kwantar da kai a yanka don a tsiyaye don ka samu sauƙin ciwon. To kuma ana jin tsoron kada a yi haka kuma ya zamanto ba za a kuma samu dawowa da ƙarfin gaba ba. To me yayi zafi? Saboda haka a nan muna so mu jan hankali mu faɗakar da mutane akan cewa ba wata ingantacciyar rayuwa da mutum zai yi a matsayinsa namiji illa i rayu ba tare da yana shaye-shaye ba, ba tare da ina biye-biye ba. Idan mutum yana biye-biye, tilas ya ɗau ciwo. Wannan a taƙaice ne, domin aika kowa ya riga ya sani cewa yawancin wanda suke ɗauke da ciwo wannan mai karya garkuwar jiki, duk a wannan ɓangaren namu ba wani wannan mai yankan farce ko wani mai allura da zai yaɗa wannan ciwon da yawa. Yawancin wanda suke samun HIV duk ta hanyar zagaye-zagaye ne na rashin tsayawa a matakin da ya kamata su tsaya. Sannan kuma dole mu jan hankali a ƙarshe, mu ja hankalin maza su ji tsoron Allah. Abin da ya sa, saboda wayansu suna ɗauke da wasu ciwo, kuma mazan ma har mata sun san suna da wannan ciwon suke zuwa su kusanci mace. Abin da ya sa ciwukan nan suka zauna suke ta dambarwa suke zagaye aka kasa ka shawo kansu kenan, saboda waɗanda suke da ciwon ba su yadda su bi ƙa'idojin da aka bi don a daƙile shi ba. Ba za a iya daƙilewa ba kuma sai kai ma da kanka ka yadda cewa bai kamata ka je ka kusanci mutumin da ba shi da shi ba. Kuma wa'yansu yanzu kamar hikima da ake ta cewa a je a yi gwaji. A nan wa'yanda suke karya ƙa'idar gwajin su ne wa'yanda in kafin a yi aure an je an yi gwajin, sai kuma bayan an yi aure sai ya je ya ɗauko ciwon kuma bayan an yi auren. Sai kuma kaga an zo an saka mace, sai abu ya zama abun mamaki. Kuma ina ganin cewa lallai maza da mata a wannan zamanin dole duk gaba ɗayansu a yi kira a gare su. Saboda wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a kiwon lafiya. Ya zamanto ciwo yana yawo a cikin mutane, ana so a daƙile shi.
Yana ta zagayawa, ina zagayawa. Idan yana zagaye kuwa, har wanda bai ji ba bai gani ba, wata ran sai a zo a ci karo da shi. Wannan shi yasa muke wannan faɗakarwar, kuma muna fata Allah ya sa maza ɗin su zama sun ji sun kuma faɗaka. Dole ne kowa ya samo wa kansa da tarbiyya ta tunanin ya kare kansa kuma ya kare wani. Ciwo ba kawai kanka ake so ka kare ba, ana so ka kare kanka kuma ka kare wani. Ba a son yaɗuwar ciwo. Kuma idan ka samu ciwo, kar ka mai da shi wani abu wanda yake na wani sirrinka. Ka tafi ka je, sirrin shine ka je asibiti ka gaya likita. Shi likita ba zai gaya wani ba. Ka yi maganinsa, in ka yi maganinsa ka zauna lafiya. Yawancin wayanda suke wa mata rashin adalci su kusance su suna da ciwo, sun san suna da shi, amma saboda takamar cewa wannan matarka ce, daga ƙarshe ita ma ka zo ka saka mata, wannan rashin kirki ne wanda yake a ƙarshe kai ma da kai ɗin ka cutu amma baka sani ba. Tunda yake duk sanda in dai aka ce mace ta samu ciwo a hannun mijinta, to ba za ta warke ba sai an warkar da su tare. Saboda haka in ma ka warke, za ka kuma dawowa ka kuma ɗaukan ciwo. In ka warke, za ka kuma dawowa ka kuma ɗaukan ciwo. Saboda me alherin zagayawa da ciwo a cikin mutane? Sannan a da ƙarshe maza ya kamata su sani cewa in mutum ya fiye yawan samun sanyi, wato infection a hanyar mafitsararsa, to idan ta cinye tana kaiwa sai an farke, an yanke, an buɗe, an saka roba ta yi wajen wani tsawon lokaci sannan ya warke. Kuma shi wannan aikin da ake a warkar da shi abu ne da yawancin mutane duk hankalinsu a tashi suke zuwa. Sai ya zamanto mutum ya kasa fitsari, ya je yana ji yana kallo ga fitsarin ya kasa fita, sannan sai kuma idan no ita wa asibiti. Saboda haka to me amfani? Ai gara ya zamanto a ce lokacin da mutum ya lura cewa ya samu wata matsala ya yi ba. Yana da wahala mutum ya rayu bai taɓa shiga ya ɗanɗana irin wa'annan ba, saboda abu ne dama ciwuka ne na maza. Amma ya zama wajibi ne idan an samu kai a cikin irin wannan larurar, to ya zama wajibi a yi sauri a je, kada a mai da shi wani sirri. Ba asibitin ma in an je kana tambayar mutum sai ka ga yana sun sun sun, yana kai ma ɗin da zai gaya da kai zaka taimake shi, shi ma yana sun sun sun, saboda shi ya san laifin da iya je ya ɗauko ciwon. To asibiti ba zai tambaye ka ya kai ka ɗauko ba, tunda shi likita ya san, ma'aikacin lafiya ya san ya kai ka ɗauko, tunda cututtukan da suke kama namiji da mace ana nan a lissafe da su. Duk ciwon da ka zo da shi, in bincike ya nuna ƙwayar cuta kaza ce, an san idan a mace ka ɗauko ta. Kamar yadda ake yawan cewa wai akan ce wai toilet infection, sai mutum ya je ya ɗauko ƙwayar cuta sai ya ce ai a ban ɗaki ya ɗauka. Amma shi wanda kake gayawa, shi ma jami'in lafiya, ba kama ka zai yi da laifin ka je ka yi wani abu ba, amma wajibi ne shi kuma ka buɗa masa saboda ya samu alƙiblar da zai taimaka maka ka warke. A ƙarshe ina so mutane su gane cewa duk ciwon da namiji ya ɗauko, ya tabbatar cewa ciwo ne da zai iya shiga cikin iyalinsa. Idan kuma ciwon ma ya zama wanda zai zagaya ne, akwai wani abu da ake cewa serial monogamy. To in kana da mata uku, kai ne zaka shigo musu da wannan masifar duk ka zagaya musu ita. Sannan kuma watakila ya zamanto kuma ciwon ya zo ya ta'azzara. To wannan kawai shine abin da muke ganin ya kamata mutane su kula da shi, musamman maza, a kuma a kiyaye musamman wajen zalunci da ake yi na mutum ya san yana da ciwo ya je ya kusanci mace ya sa mata ciwon, ya san yana da shi. Kuma su mata ba sa tambaya, musamman matar aure wacce take da aure, mijinta zai je ya ɗauko a waje. Kuma mutane su, musamman iyaye, su gane har yanzu raguwar tasirin gwaje-gwajen da ake yi yana faruwa ne saboda idan an yi binciken kafin a yi auren, kuma sai an yi auren shi kuma sai ya je ya ɗauko ciwon ya zo ya sa matar tasa. Saboda haka tilas kowa sai ya zama ya tarbiyyantar da kansa akan yin abin da ya kamata ya yi, sannan za mu zama mun daƙile wannan ciwon. A wasu gurare duk an shawo ciwuwukan nan, an sha kansu, amma mu a nan har yanzu yana nan yana ta zagaye kamar miya. In ya tafi nan ya zagayo, ya kuma zagayo a nan, saboda ɗabi'u da maza suka ɗauka wanda yake ba su dace ba. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.